Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe, za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa, cikin Mubi, za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi, za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto, za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yunkurin kashe Putin da ƙasar Amurka ke kitsawa. Sun yi barazanar cewa za su kashe Putin su yanke kansa. Sun yi wannan magana ne a matsayin martani game da barazanar da Putin ya yi na cewa zai yi amfani da makaman nukiliya wajen kare ƙasar Rasha, inda ya ce Rasha za ta yi amfani da dukkan ƙarfin da ta mallaka ta kowace irin hanya domin ta kare kanta idan har ƙasashen Turai suka yi farmakin kawo mata hari. Ministan harkokin wajen ƙasar Rasha Sergei Lavrov ya bayyana a wata tattaunawa da kamfanin dillancin labarai na Tassa ya yi da shi, wanda aka buga labarin, yana mai bayyana cewa ya kamata ƙasar Amurka ta riƙa tunani tana kuma yin tunani a duk lokacin da take so ta aikata wani abu. Yana da kyau duk lokacin da za ta yi wani abu ta riƙa duba menene ƙarshen da zai abin da zai biyo baya idan ta aikata abu. Ta riƙa duba ƙarshen abu, menene hukuncin da zai iya biyo baya idan ta aikata abin da take shirin aikatawa. A cikin jawabansa ya bayyana cewa ƙasar Amurka na yi wa Putin barazanar kisa. Wasu jami'ai daga ƙasar Pentagon suna barazanar za su yi kisan gilla ga shugaban ƙasar Rasha, wato Vladimir Putin. Ya bayyana cewa sun yi barazanar cewa za su kashe Putin ɗin ne ta hanyar fille masa kai. Wataƙila yana ishara ne da abubuwan da suka faru a baya. Tun a baya ƙasar Amurka ta yi barazana ga Putin cewa za ta kashe shi ta yanke kansa matuƙar ya sake yi amfani da makaman nukiliya wajen kai farmaki akan ƙasar Ukraine ko akan ƙasar Amurka da wato ƙawayenta. Abin tambaya anan shine, ta wace hanya ƙasar Rasha? Abu ne sananne yunƙurin kashe shugabanni na ƙasashen duniya ba baƙon abu ne a wajen Pentagon. Idan muka duba abin da ya faru a ƙasar Libya lokacin da suka yi ta sa'insa da Gaddafi, za ga yaƙin ya taso kamar yaƙin siyasa, cewa 'yan ƙasa sun gaji da mulkin kama karya, aka yi ta yi ana ta ɗauki ba daɗi. Cikin watanni 6 zuwa 7 ta kai ga ƙarshe dai sun halaka Gaddafi. Idan muka duba abin da ya faru da shugaban ƙasar Iraki Saddam Hussein, shi ma dai ƙarshe abin da ya faru da shi kenan, ta kai ga an zo da shi kotu a masa hukunci. Wataƙila ƙasar Amurka tana so ta yi wa Putin barazana za ta yi masa irin abin da ta yi wa waɗancan ne. Kuma duk wanda ya dubi yanayin yaƙin Rasha da Ukraine, duk mai bibiyar yadda abin ya taho da yadda abin ya tike, zai fahimci manufofin ƙasar Amurka game da wannan yaƙi. Akwai manufar wato ko karya ƙashin bayan Rasha. Wasu suna ta hasashen cewa Amurka tana so ta tunzura Rasha ta ƙara da makamanta a yaƙi da Ukraine Bayan ƙarfinta ya gajiya, sai ta far mata da ita da ƙawayenta. Yayin da wasu suke ganin cewa a'a, wata manufa ce ta samun kuɗi, kamar yadda rahotanni da yawa har daga cikin gida suka nuna cewa an mayar da yaƙi Rasha da Ukraine wata hanya ta samun kuɗi, da dai abubuwa da yawa na hasashe wanda aka rinƙa yi. Yana ɗaya daga cikin hasashen da ake yi kuma, ita Amurka ɗin ta furta da bakinta cewa za ta kashe Putin in yi amfani da makaman nukiliya. Wannan shine sharaɗin da aka sanya. Sai dai matsin lamba da Putin yake gani tare da taron dangin da ake wa ƙasarsa zai iya kai shi ga yin amfani da wannan makamin nukiliya ɗin. To wannan barazana ɗin daidai take da irin abin da wato kamar barazana ake wa Rasha, ko mu ce Putin, na kawo ƙarshen gwamnatinsa ta irin hanyar da aka kawo ƙarshen irin su Gaddafi, irin su Saddam Hussein. Sai dai abin da ya faru ga waɗancan abu ne mai matuƙar wahala a ce ya faru ga Rasha. Yanda suke wa Rasha barazana, ita ma za ta iya wa Amurka wannan barazana, kasancewa ita Amurka ita ce ta ɗaya, ita kuma ita ce ta biyu. Ita ko Iraki da ainihin wato Libya a ƙasa suke. Haka abu ne mai kamar wahala a ce ƙasashen da su biyu su ne manya, suke da faɗa a ji a duniya, kowace ƙasa tana shakka kowace. Har ma ana ganin yanzu ita Rasha ɗin tana da ƙarfin tanadin da ya ɗana na Amurka, tana da abubuwa musamman abin da ya shafi makaman nukiliya. Ana ganin kamar Amurka ma ta fi tsoron Rasha ɗin sama da yadda Rasha take jin tsoronta. Kaga abu ne mai kamar wahala a ce an ci nasara ta wannan hanyar. Sai dai wasu masana suna hasashen da yiwuwar Amurka in ta niyyar kashe Putin ta bi wasu hanyoyi na wato ko amfani da ƙunar, wato hanyoyin ƙunar baƙin wake, ko zuba guba, ko wasu abubuwa waɗanda ake yi ake halakar da shugabannin ƙasashe. Wani ma zobe za a sa kawai a gaisa da mutum, daga nan shi kenan. Sai dai mu sani cewa gabanin haka dama Putin ɗin ya fuskanci ainihin wato ko barazana ta kai hare-hare a gurare da dama. A farkon watan Mai, babban jami'in leƙen asirin Ukraine mai suna Kirilo ya bayyana cewa an yi yunƙurin kashe shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a farkon yaƙin Rasha da Ukraine, kamar da jaridar The Sun ta ruwaito. Yayin da yake magana, Manjo Janar Budanov ya ce an kai wa Putin hari, sun tabbatar da cewa an kai masa hari a farkon yaƙin Rasha da Ukraine. Duk da yake ba a bayyana su waye hakikanin waɗanda suka yi farmakin ba, to amma dai jami'an Amurka da na Ukraine da kansu sun tabbatar da cewa farkon fara wannan yaƙin an kai wa Putin hari, amma ba a nasara ba. Haka kuma a shekara ta 2002, lokacin da Putin ya kai ziyara Azerbaijan, a dai a wannan lokacin ba an kai masa hari, kamar da aka kama wani mutum ɗan asalin ƙasar Iraki wanda ake ganin ɗaya ne daga cikin yana da alaƙa da sojojin ƙasar Afghanistan, sannan kuma yana da alaƙa da 'yan tawayen ƙasar Chechnya. Shi ma ya yi yunƙurin kai harin wato ƙunar baƙin wake ta hanyar ƙunsar bam ya faɗa kan Vladimir Putin, amma shi ma bai nasara ba. Haka kuma ma jami'an tsaron ƙasar Rasha sun bayyana cewa sun gano wasu bama-bamai da aka taɓa dasawa Putin wanda nauyinsa ya kai nauyin kilogiram 40 akan hanyar da zai wuce, da niyyar idan ya zo bama-baman su tashi da shi, amma na'urorinsu suka nuna musu waɗannan bama-bamai, suka tone su, suka ɓata su. Haka kuma ma an bayar da rahoton cewa wata tawagar yaƙi da ta'addanci daga 'yan sandan Birtaniya sun daƙile yunƙurin kashe Putin a watan Oktoba shekara ta 2023, kamar da jaridar Sunday Times ta wallafa. Haka kuma ma a shekara ta 2012 'yan tawayen Chechenia su ma sun haɗa wani wato shirin kwanton ɓauna ga shugaban ƙasar Rasha tunda za su kai masa harin ƙunar baƙin wake, shi ma dai wannan harin bai nasara ba. Banda wannan, akwai har-hare waɗanda aka ambata cewa an kai wa Putin ɗin, amma kuma ba a ci nasarar kashe Putin ba. Abin tambaya anan shine, su waye suke shiryo yunƙurin kashe Putin tun a wancan lokaci? Ba shakka maƙiya ne, duk da ke ba a bayyana hakikanin ko su waye ba, amma an kakkama masu kai farmakin tare da kama waɗanda ake zargi. Amma har zuwa yanzu babu takamaiman bayanai da suka fito suka ce ƙasa kaza ce take da nauyi ko ƙasa kaza ce take da alhakin wannan kisa. Sai da abin da jaridun Turai suke fa'idantarwa shine waɗanda ake kamawa ɗin wasu zaka samu tsohon jami'in leƙen asiri ne na Rasha, wani ɗan ƙasar Rasha ne, ko su Ceceniya da sauransu. To duk wannan ana iya kiransa da suna yaƙin wato ko tunani da ake wa ita Rasha ɗin. Duk da kasancewar daga ɓangaren ta kamata a ji bayanan suwaye hakikanin masu kai wannan farmaki, amma daga ɓangaren abokan adawarta suna alakanta wasu farmakin akan wasu waɗanda ake zargi da cewa 'yan cikin gida ne. Na'am, hare-hare yaƙi, Bahaushe na cewa ba a cin yaƙi sai ɗan gari, menene ma da ɗan gari akan ci gari. Bayan da za a ci yaƙi, a ci wani gari da yaƙi, galibi sai an samu maciya amana daga cikin gida. To ga in haka ne, duk waɗanda aka lissafa ta yi waɗanda aka haɗa baki da su ne. To amma abin da ake nema, tushen waɗanda suka shiryo kisan gilla ɗin, wannan shine abin da ba a bayyana ba har zuwa yanzu. To a halin da ake ciki yanzu, hankalin Rasha ya koma ci hankalin duniya ya koma kan barazanar da ƙasar Amurka ta yi wa Rasha na cewa za ta fille kan Putin idan ya sake yi amfani da makaman nukiliya. To a ƙarshe tambaya ta rage, wani mataki Rasha za ta ɗauka game da wannan barazana ɗin?
Ba shakka kisan kwanton ɓauna ko yin amfani da wato wasu 'yan leƙen asiri na cikin gida wajen cin amana ta hanyar a kashe shugaba ta hanyar sa masa guba ko yi masa kwanton ɓauna abu ne da kowa ke tsoronsa. Ba wani sarki mai cikakken iko ko mai mulki wanda ba zai ji tsoron wannan ba. Musamman shugaba irin na Rasha wanda ya fuskanci barazana kala-kala irin wacce muka ambata ya tsallake mata. Ba shakka Putin ba zai bar wannan abu haka ba, dole zai ɗauki matakai, iya ɗaukar mataki, kuma dama can ya san da irin wannan barazana ɗin. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya samu dace. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.